Muna son su gwada su je su yi kwana biyu biyu wannan lokacin. Ba mu ce su taimaka jami'an tsaro ba, su da jami'an tsaron su, amma dai su yi kwana biyu biyu don ya ganin ma ido na ya shiga na cewa an samu tsaro ko ba a samu ba. Muna son mu sa kira ga mai girma gwamnati cewa yanzu ana cikin damana, sauro ya yawa. To da Allah muna so ya koma kai ziyara asibitin nan ta ƙwararru da ake cewa specialist. To yau ga inda wannan son ya kai mu na gyaran da an kai na ƙirƙiri wanda ana magana ga abin da ka faruwa.
Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta kalubalanci gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayyar Najeriya bisa halin da ƙasar Najeriya ke a ciki. Jama'a barka da saduwa da ku a cikin shirin dandalin siyasa tare da ni Ruqayyah Abdullahi Sabo daga tashar Amhar TV. Kuna iya samun dukkanin shirarruwanmu a shafin yanar gizo na YouTube, Facebook, TikTok da kuma Twitter, Amhar TV. Dan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Binji da Silame a majalisar Najeriya, Honorable Mani Mai Shinko Katami, ya rarraba takin zamani ga mazaɓu 22 a cikin ƙananan hukumomi da yake wakilta.
Wannan shiri a wannan shekara kusan shirye-shiri na huɗu wanda muka gabatar suwa na tallafi zuwa ga al'umma game da abin da ya shahi wannan mazaɓa tamu ta Binji da Silame. Mun samar da ababe da yadda dama inda aka hito, kuma lokacin da muka kaddamar da taro nan sati biyu na samun ainihin faɗakar da al'umma ne da ya kamata a tanadi abinci kuma a ƙara inganta shi don ƙara samun wadataccen abinci ga al'umma. Na yi bayanin cewa da yadda Allah lokaci nan gaba kaɗan za mu kawo takin zamani don a raba ma al'umma domin manoma su yi amfani da shi bisa ga abin da suka noma, su ƙara samun ingancin abubuwan da aka samu don a samu wadataccen abinci ga al'umma wannan yanki namu da kuma jiha baki ɗaya. Da yake mu namu yanki kowa ya sani cewa da kashi 99 cikin 100 manoma ne, suna noman damina kuma suna noman rani, wanda yake shi a dalilin da ya samu haka cewa ya kamata a ce mun samu musu takin zamani wanda za mu ƙara taimaka musu don su ƙara inganta wannan sana'ar tasu. Wannan kaso na taki na farko za mu raba shi ne kamin kaso na biyu ya zo, kuma kamin kaso na uku su zo. Kuma insha Allah duk takin nan da za mu raba kyauta za a bayar da shi. Ba a ko tukuici ba mu son a ba kowa. Abinda an ka baka ka je ka yi amfani da shi ga gonarka saboda Allah, don a inganta abin nan da aka samu. Nan a gaban ka mai girma ciyaman, muna da taki kwara 350 yanzu wayanda za mu raba yau, kuma insha Allah akwai wasu tahe, kuma akwai kuma tirela ɗaya tahe. Bayan ta in Allah ya yarda za mu raba abinci shi ma fiye da tirela ɗaya ga mutanen Silame da Binji da yadda Allah kafin ƙarshen wannan watan da muke gaba. Saboda haka mai girma ciyaman, kuma za mu ci gaba da taimaka wa mutane kamar yadda mun kai alƙawari a matanmu da matasanmu na samun musu ayyukan yi da masu 'yan sana'o'i don mu ƙara ƙarfafa su domin su ƙara inganta. Mun yi abubuwa da dama wanda ya shafi harkar kiwo na awaki da shanu da tumaki a wannan yanki na wannan mazaɓa da lokutan da suka gabata, kuma mun ga amfanin shi. Bisa ga wannan shine ya ƙara ƙarfafa mu na mu koma wasu ɓangaruka don mu taɓo ga abubuwan da muka ganin sun dace a yi, musamman dai ga wanga lokaci da duk wanda ɗan Najeriya yana fama da raɗaɗi na matsaci na harkar yunwa da talauci da rashin samun tsaro. Bisa ga haka mun kamar da kusan duk hankalinmu ga waɗanda ɓangarori don mu taimaka ma mutanenmu gwargwado abin da muka iya yi wanda bai kare mu ba, da kuma kyakkyawan fatan a tsarin da ke ga wannan gwamnati ta Tinubu har zuwa ga gwamnoni, su ma muna kira gare su su yi abin da ya dace bisa ga abin da ya kamata don samun ma ƙasar nan walwala da kuma zaman lahiya, musamman dai munan arewa irin famar da muke yi na harkar rashin tsaro da kuma rashin ayyukan yi da kuma dai ababe da yawa ga su nan ba su da iyaka. Fatanmu a nan, Hausawa ka ce jiki magayi. Al'umma wannan yanki namu da Najeriya baki ɗaya sun gani in wannan gwamnati ta APC tana yin katabus, in kuma tana yin wani abu da abubuwan da aka tafi ga baki, abinda muke fata a gani a ƙasa. Mai girma ciyaman, duk wanda annan za a bashi wannan taki, za a bashi takin nan kuma a bashi kuɗin tsoka ce har zuwa gida ne. Don Allah a yi amfani da takin nan Kamar yadda ya kamata, ba a kai sati guda sai mun koma dawa mun koma raba wani kaso da yadda Allah. A waɗannan ayyuka da muke yi da waɗanda kuma muke da niyyar mu yi, duk muna yin su ne don ganin cewa mun taimaki al'ummarmu su samu sassauci na tsadar rayuwa da kuma irin yanayin da muka samu kanmu na rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala yana gani, ya san irin halin da muke ciki da addu'o'in da muke yi na samun walwala da samun wadataccen abinci a wannan ƙasa ta baki ɗaya Najeriya da wannan yanki namu. Muna roƙo ne Allah ya tabbatar mana da haka, kuma ya tabbatar mana da zaman lafiya, kuma ya tabbatar ma jam'iyyar mu da a kowane mataki nasara na cin dukkan zaɓukan da za su tuhowa 2027 cikin yarda ta da kuma amincewa. Mai girma ciyaman, muna godiya ta musamman bisa ga wannan karramawa da mutunta da kai muna na baro ayyukan da aka gabanka ba su da iyaka don ka zo ka shaidi wannan aiki bisa ga ainihin irin sha'awar da aka gare ka na taimaki al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakonka, taimaki jagorancinka da kuma wannan jam'iyya tamu da kuma al'ummanmu na wannan jiha tamu da Najeriya da ƙasa baki ɗaya.
Wasu da suka amfana da tallafin da Mani Mai Shinko Katami ya rarraba sun bayyana ra'ayoyinsu.
Irin yadda Honorable Mani Mai Shinko ke tallafa mana a mazaɓinmu na Binji Silame. Daɗi ya ma wuce zuciya. An yi mana ɗaya, an yi mana biyu, an yi ba a san iyaka ba. An tallafa ma talakawa hawa da mutum bai tunani. Takin nan da muka samu yanzu, lokacin da muka noma ba mu da taki. Kana iya noma gona mai dame 50 ka samu dame 50, amma bisa ga muhimmanci irin na wanga takin kan noma gona mai dame na 50 can da yanzu kana iya samun dame 70 gare ta. Saboda haka muna farin ciki da samun wannan tallafi da Honorable Mani ke tallafa mana da shi.
Mu game da wagga lalura ta Mani Mai Shinko, bayan godiya ga Allah ba abin da za mu saboda anytime ba wani abin da suka yi nan Sokoto, abin da suka ƙauyuka bai koyi ne nan cikin gari. Kuma koyo shi ba wai ɗaya rana ba, koyo shi ma ni bai zama bai tsayi suna cikin ƙauyuka ko wurare wurare, kuma in ya samo daga Abuja ya je Sokoto kuma za a kira ya Binji Silame.
Shugaban jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Alhaji Bello Aliyu Goronyo, ya kalubalanci gwamnatin jihar Sokoto da ta tarayya akan halin da ƙasar nan take ciki.
Wannan aiki da aka yi koyaushe ba abin da kuma mamaki na ba, don kowa ya san irin abin da Mani Mai Shinko gai tun sanda shi na chairman na ƙaramar hukuma, a Allah ya kawo shi ga wannan matsayin. Bayanin duk da ya kamata ya dangane da shi wani ɗan majalisar na tarayya, chairman na party na Binji, ya yi shi. Kuma ina bisa ga abin da ya huɗu 100% da sauran jama'a sun kai bayani. Ina so in wannan dama don in yi ɗan tsokaci kaɗan ga ita gwamnatin jihar Sokoto. Mun ga an ƙaddamar taki cikin wancan sati a Dange Shuni, wanda aka ƙaddamar suwa an kai bayani an so taki na biliyan 4.7. To abin da muka faɗa mutanen jihar Sokoto shine wannan taki shina cikin takin da gwamnati tara ta ba su a tirela 90 wa ga jiha. Saboda abin da muka so a yi bayani, su waɗannan kuɗin da an ce an kashe, shin na wani taki na ba wanda gwamnati tarayya ta kawo na ba, ko akwai wanda jiha ta so? In wanda jiha ta so na, to wanda gwamnati tarayya ta kawo a gwada mana shi. Karan jiya an je Sabon Birni da Goronyo an ba da shinkafa, an ce ga tallafi. Wannan shinkafa ta da gwamnati tarayya ta ba suwa don a raba mutane a rage zoji na matsalar da gwamnatin ta kawo da kanta. Saboda haka in wannan shinkafa ba ta iso ba, to a haɗa ta iso ba. In kuma ta iso, mutanen jihar Sokoto sun cewa jihar Sokoto shinkafar da gwamnati ta basuwa don a raba mutane ita aka rabawa, ana cewa an ba 'yan gudun hijira tallafi. Muna son in mutum ya alƙawali matsayi ne shina neman buƙata kuma buƙata shi ta biya duk da ta biya, to shi ƙoƙari shi alƙawali. Alƙawalin farko da an kai maganar tsaro, an ce in kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa sai sun ƙare don a tabbatar tsaro gabashin Sokoto. To da Allah muna son gwamna shi ƙoƙari cikin satin ga ya Sabon Birni shi kwana 2, ya tayi Isa shi kwana 2, ya tayi Gwaran shi kwana 2, ya tayi Illela shi kwana 2, ya tayi Gada ya kwana 2, ya tayi Gudu ya kwana 2, ya tayi Raba shi kwana 2 cikin kwana 365 akwai cikin shekara. Muna so yawa na ƙana hukumomi Allah kwana biyu biyu ya tayi da shi da duk taron makaraban gwamnati ta kwamishinoni ne da SASAD ne da masu ba shawara da 'yan fada ta yi masu cewa an samu tsaro. Muna son su gwada su je su yi kwana biyu biyu wannan lokacin.
Ba mu ce su ba ta jami'an tsaro ba, su da jami'an tsaron su, amma dai su yi kwana biyu biyu don ya ganin ma ido na ya shiga na cewa an samu tsaron ko ba a samu ba. Muna son mu sa kira ga mai girma gwamnati cewa yanzu ana cikin damana, sauro ya yawa, cututtuka da sauro hakawa har dai ga mata da ƙananan yara abu na mai ban damuwa. To da Allah muna so ya koma kai ziyara asibitin nan ta ƙwararru da ake cewa specialist. Kwanan baya mun ci ya kai ziyara, ya koma kai ziyara, har bai kai ba. To har muna ƙara kira da Allah gwamna ya kai ziyara specialist, ya kai magunguna na maganin sauro da sauran cututtuka da magunguna na mata masu ciki. Muna son mutane sani fa gwamnati da aka zaɓi mutane an zaɓe su za su yi aiki, ba su cikin gidajensu suna kwana ba ko suna yawace yawace. Bisa ga wannan matsala da ake ciki ta macin rayuwa Najeriya, an yi bore. Kafin a yi bore mun ji gwamnati ta yi bayani cewa tana horo, tana gargaɗin 'yan jihar Sokoto kowa ga ya kuskura ya hito bore. To lallai duk wanda bai hito bore ba, wanda ciki ne cika na. Wanda ciki ne bai cika ba ya hito ga titi an gane. Saboda haka abin da muka so mu haɗi shine a yi abin da ya kamata a yi don a tallafa mutane, a taimaka mutane. Kuɗi na jihar Sokoto na jihar Sokoto na, ba na kowa na ba. Mutane aka tambaya a yi musu abin da suka buƙata, ba abin da shugaba ka tunanin ya yi ba wanda ya buƙata. Muna tunanin a ce yau jihar Sokoto wanda ka shugabancinta zai buɗe baki ya ce ya yi gyara na ƙalƙali wanda wasu mutane suna ta da wasu jihohi da wasu ƙasashe na hotuna wai don a birgi. To yau ga inda wannan son ya kai mu na gyaran da an kai na ƙalƙali wanda ana magana ga abin da ka faruwa. Kuma alhamdulillah muna godiya ga duk 'yan jam'iyyar PDP da shugabanninmu wanda sun kai shugabanci a mataki na jiha da na ƙananan hukumomi, bisa ga sun ka riƙe amana na dukiyar jihar Sokoto, kuma sun ka riƙe amana da mutane sun ka ba su har lokacin da wannan wa'adin ya cika. Alhamdulillahi kowa ya san akwai rodo aje wanda an ka sayo tun da daɗewa. Mun yi gwamnati mun ƙare, duk wanda a cikin gwamnati na bai taɓa rodo nan ba. Amma da yanzu wasu mutane da aka shahi da mai sun ɗauki rodo sun yi abin da sun haƙa damai da abu na dukiyar jama'a maƙudan miliyoyin nairori. Domin sa ido mu gani shin za a mai da rodon nan na talakawa na jama'a jihar Sokoto ko waɗanda sun kasance za su mai da kuɗin rodon sun kasance su. Gwamnan jihar Sokoto ya je specialist ya koma kai ziyara. Muna so kuma zai ta da rana ba da dare ba, don wancan lokaci da dare an ka tafi babu wuta, don hanyar zuwa babu wuta. Muna so ya tai da rana ya ga abubuwan da kiwon lahiya yake ciki, don ya san cewa kiwon lahiya ba a yi mata komi ba, makarantun ne ba a yi musu komi ba. Bayanin da ka faruwa mun ga Amnesty International ta yi bayani cewa an kama ɗiyan talakawa wajen mutum 81, wasu an fara kai su gidan yari. To muna son a sani cewa bai yiwa a kai mutum gidan yari don shina neman haƙƙi ne, abin da haƙƙi ne. Da an yi abin da aka yi dai da abin da ka faru a yanzu da bai faru ba. Wasu jihohi gwamnoni sun hito sun fuskanci masu zanga-zanga, sun ba su haƙuri, sun ba su tabbaci cewa za a yi gyara ga abubuwan da an karɓi ba daidai ba. Saboda haka muna kira ga shugabannin jihar Sokoto su hito su yi bayani ga mutane, su ba mutane haƙuri, kuma su yi bayanai wanda zai kwantar sama mutane da hankali, don wannan goren da aka yi ya zama to an kai ƙarshe ne. Muna roƙon Allah shi ba mu zaman lahiya ƙasar mu, kuma shi ba mu zaman lahiya jihar Sokoto da duk ƙananan hukumomin mu. Ina so in wannan dama in ƙaddamar da wannan abin alheri na kashi na farko kafin na biyu da na uku ya taho na takin zamani da an ka ba su a cikin lokacin da ya kamata a bashe shi, cikin lokacin da aka buƙata ta. Muna roƙon Allah ya sa duk wanda ya samu takin nan in ya sa shi ga gona ta yi inda ya ɗiba dame 50 shi samu dame 200 da yadda Allah. Muna roƙon Allah shi ba mu damana mai albarka. Muna roƙon Allah shi ba mu tsaro cikin jihar mu. Ko muna roƙon Allah ya sa shugabanni su cika alƙawalla da sun kawo mutane, don alƙawalla sun rubuce kuma suna nan cikin bidiyo bidiyo da an kai wanda an kai rekodin sadda aka yi ne ana izgili ana ganin wasu abubuwa ba su kai faruwa, to sun faru. Saboda haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki da yana wannan lokaci, ko muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan wani mai shinko. Muna roƙon Allah shi ƙara ƙara shi gaba.
Da duk abin da ka buƙata na rayuwa ta da kuma wannan ta da ake. Kuma muna godiya ga sauran 'yan majalisar mu da su ma suna can wuraren su suna nasu ƙoƙari wanda shi ya taimaka mutane da taimaka ma talakawa don a samu maslaha da sauƙi na rayuwa. PDP yanzu ba sai ta yi magana komai ba, kamfen gashi nan ana mata na 2027. In ya so 2027, in mutum ya koma ganin dama ya koma amsa taliya da 2000 ko 3 ko 2 a tawa na an maka ne goma. Kowa ga abin Najeriya take ciki. Saboda haka muna jiran lokaci, wasu lokuta da za a wasu maganganu za a yi su, amma da yanzu muna maganganu don a gyara ka a ɓata dukiyar jihar Sokoto ga banza. Idan muka yi shiru ba mu yi magana a gyara ba, za a ɓata dukiyar jihar Sokoto ga banza. To muna son mu yi magana don a gyara, kada a sa mutane su yi hasara bisa ga maƙudan kuɗin da aka amsa.
Shirin dandalin siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV tare da ni Rukayya Abdullahi Sabo nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok da kuma Twitter da sauran kafafen sadarwa ta Amhar TV. Mun gode.